Amma ganin na shaida aka waye gari kamar duniya zai tashi, babu hadisi, babu hadisi, kirkirkir. Wani munafiki dan iska arne, ban san shi ba, ita ya zagi malamai, bai ma san na gida ba. Wannan zagin da ka yi, billahi lazim shi zagin ya bi ka, sunayen da ka sa.
Illan da Wahabiyya ya jawo muku abin da kuke ciki shine runguman komai da in ya zo a cikin hadisi da masa ɗayan biyu, ko runguman abin da bai inganta ba, ko da ya ci karo da Alkur'ani, sai ku runguma da sunan wannan abu aka sunna ya koyar muku, ko kuma ya zamana ku dinga runguman abu kuna bashi mummunan fassara. Ta nan ne muke da saɓani da ku mai ƙarfi akan hadisai. Misali, runguman hadisi kamar runguman iya hadisan iyayen manzo Allah. Na ga malanan kana maganan wai ka kawo min wani malami ɗaya da ya faɗa ya ce hadisi ne. Ana ce maka hadisin ya ci karo da Qur'ani, a lokaci ɗaya kana cewa hadisi ne. Hadisin iyayen manzo Allah nan gau ya ci karo da Qur'ani. Kuma misali, dama cewa ake kai ka kirkira da kanka, an san ɗaukowa kai da wani ga wani waje, amma maimaita shi yau da gobe yana gwada imaninka da abin. To abin da muke challenging kenan, dan me za ka yi imani da cewa iyayen Annabi suna wuta? Wannan abin muke tambayan ka. Dan me kuma za ku zo kuna maimaita wa mutane? In ka yi imani, riƙe imaninka a zuciyanka, amma ya zamana kuna maimaita shi akan mimbari, kuna dole sai kun faɗa, sai kun kaza, kuma ku ce wai ku ba ku kuka faɗa ba, wa ya faɗa? Mutane su suka ɗauko suka karanta wa kansu, ko ku kuka ɗauko kuka karanta musu? Maganan da ake yi kenan. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, abin da yake ɗaure mana kai, ya kamata a dinga magana ta gaskiya. Yanzu malam, kai kake wannan maganan, kana kafirta su Masussuka, kana magana akan Masussuka. A lokaci ɗaya muna da bidiyon ka, ka fito ka goyi yaron gidan Lawan Triumph ya zagi Annabi, ka bi bayansa. Kuka fito kuka ce duk aƙidan ku kenan akan abin da yake kai da baƙaƙen maganganu na cin mutunci da gaya wa manzon Allah, kuka ce aƙidan ku kenan. To tambayan ku nake, me bambancin ku da su Masussukan da kuke zagin su? Me bambancin ku da su? Me bambanci? In dai zaka goyi bayan Lawan Triumph, muna da bidiyon ka, ka fito ka nuna cewa bai zagi Annabi ba, kuma wallahi tallahi ku kun sani abin da ya zagin Annabi ne. Yau in ana son a samu mutum mai kima a cikin ku, mai daraja a cikin ku, wanda za ku bashi namba ta ɗaya a cikin ku, ku ɗaukaka shi duk jahilcinsa, ya fito ya zabga wa Annabi rashin mutunci. Wannan shine faɗan ku da yan ɗariƙa. Wannan shine faɗan ku da yan ɗariƙa. To yanzu in ta yaya za mu gane gaskiyanka, kishin manzon Allah kake yi, a lokaci ɗaya naka yayi wa Annabi ɓatanci ka ɓoye shi, ka zo ka harasu Masussuka? Ya za mu yi mu gane Allah kake nufi har mu bi ka, har mu yadda da kai? Ya za yi mu gane? Da Lawan Triumph maganan da ya gaya wa Annabi, kun bi bayansa kun ɓoye shi, ta za mu yi magana Allah kuke nufi? Kamata dai a duba. Sannan abu na biyu a nan, wancan abu na ɗaya, abu na biyu, inda gaske ne wannan maganar da kake faɗa, ya ƙaryata hadisi, da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya da wanda ya ƙaryata dukkan hadisai, a manhajinka da usulubinka hukuncinsu ɗaya ne. In dai magana ta tabbata ta Annabi ne, wanda ya ƙaryata guda ɗaya da wanda ya ƙaryata guda miliyan duk hukuncinsu ɗaya ne, kafirci ne. Me yasa baka fito ka kafirta Malam Abubakar Mahmudu Gumi ba? Bai ƙaryata hadisin sihiri ba? Fito ka ƙarya ka kafirta shi. Kafirta Malam Abubakar Mahmudu Gumi dan mu gane da gaske kake yi. Kafirta shi. Hadisin da ya zo cikin Bukhari bai ƙaryata ba? Bai ce wanda ya yadda ma an yi wa Annabi sihiri ba hukuncinsa a kashe ne? In gaskiya ne, fara kafirta Malam Mahmudu Gumi domin mu mu gane. Mu adalci muke so, ba wani buɗe ido da za a zo a yi mana. A gaya mana gaskiya, mu abin da muke faɗa kenan. A gaya mana gaskiya, mu abin da muke biɗa kenan. A gaya mana gaskiya. Fara kafirta Malam Bakar Mahmudu Gumi. Sannan inda gaske ne, inda gaske ne kake yi akan wanda ya ce ga wani hadisi cikin Bukhari ko cikin Muslim bai inganta ba, ka kafirta Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya bai ce akwai hadisai da ife cikin Bukhari, cikin Muslim ba? Bai faɗa ba? Baka san da haka bane? Me hukuncin Ibnu Taymiyya a wajenka? Albani bai ce akwai hadisai da ife cikin Bukhari, cikin Muslim ba? Bai faɗa ba? Tare da cewa muna itirafi manhajin da su suka bi gurin tabbatar da rashin ingancin hadisi, mun fi yadda da irin manhajin su sama da manhajin da wasu suke bi ko irin su Masussuka gurin kore hadisai. Manhajin daban-daban ne, amma dai ala ayyi halin sun tabbatar da cewa akwai hadisai cikin da ifai cikin sahihaini, ko ba su tabbatar ba?
Sun tabbatar. Su kadai ne? Malaman musulunci da dama sun yi haka. Kai bil'ahara har Uthaymin, har Bin Baz, dukkansu kowanne akwai hadisi ɗai ɗaya da suka soke su kuma cikin sahihaini. To me yasa ba ku magana akan su in dai gaskiya ne? Mu muna daɗa jaddadawa, mun yadda da dukkan masadiru tashri'i, musamman waɗannan masdarai guda biyu, alkitabu was sunna, alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kan wannan, mun yadda da su, daga nan muke tsotso abubuwa. Illa iyaka muna da bambanci da ku ƙwarai ƙwarai da gaske gurin ta'amuli da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matsalar mu da ku shine dukkan hadisai da suka zo na girman manzon Allah ne, da ifai da ifai da ifai, sai ku ajiye su a gidan da ifanci. Hadisi kuma koyaya ya zo da wani irin alamun suka ga janabin manzo Allah, sai ku rungume shi. In an taba ku kuma sai ku ce ba ku kuka faɗa ba, hadisai ne, sai ku gudu. A nan ne muke da iskali da ku, a nan ne muke da iskali da ku. Kuma bi itiqadi na a yau ina faɗa, ina daɗa jaddadawa, wallahi tallahi yan uwa, kun ga rantsuwa ta Allah kenan ko? Wallahi tallahi yanda yan izala suke buɗe wa yan ƙur'aniyu na ƙofa, wallahi tallahi abin ya shige tunani. Duk abin da yan ƙur'aniyu suka samu, tasirin da suka samu, ba su samu ba sai ta hanyar izala. Kuma abin da ya sa duk Allah ya ba mu hankali mu yi amfani da shi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ba mu wannan hankalin mu yi amfani da shi. A lokaci ɗaya yaron kulawan Triumph, maƙiyin manzan Allah mai zagi annabi, sai sa ni na fita shi a nan sama, in ya fito yana wani magana in ce wannan bakin jahili mai zagin annabi kuma yanzu wa zai bi ta kansa? Kai ana ƙoƙarin ka musulunta ne tukunna. Zaka samu dalla da annabi. Yan uwa ku jina, Lawan Triumph zai fito yayi magana ya jingina wa annabi kwarkwata. Bidiyon yana nan. Ya ce wata mata tana kwanciya akan cinyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyon yana nan. Ya fito ya ce annabi baya ashar amma yana zagi. Bidiyon yana nan. A yi maganan aihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya shabbaha abin da cewan ana haifan kafirai da 'ya'yan awaki da wannan. Duka waɗannan suna nan. Wannan ƙazantar da ya rarumo sai ya ce duka a hadisi ya gansu. Ku wahabiyan ku ɗauko batun iyayen manzon Allah ku ce a hadisi kuka gani. Duka waɗannan abubuwan suna nan, ku ce a hadisi kuka gani. Lokaci ɗaya kuma in 'yan ƙur'aniyu sun zo sun yi rubdugu sun ce wannan abin ƙarya ne kaza kaza da batun fitsari a tsaye, duk ku jingina yana nan, ku ɗauka a hadisi kuka gani. Sai an fito an yi rubdugu ku ce hadisi annabi ne. In kuma mutum ya ce bai yadda ba, ku ce kuma ya ƙaryata annabi. Abin da fa kuke yi kenan. Kuma wani mai hankali ne zai ji a lokaci ɗaya ka ce ga sayyidina Rasulullahi a hannun dama, ga magananka a hannun hagu, cewan yana zagi, yana fitsari a tsaye, kun ce iyayensa suna wuta, uzu billahi minash shaitanir rajim, yana kwanciya akan cinyan wata mata sallallahu alaihi wa sallam, hashahu, ku ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ashar amma yana zagi. Duk waɗannan kalmomi ku ɗauko sai ku ce hadisi ne. Da Allah wani mai hankali ne zai yadda ya bar annabi ya ɗauki maganan ku? Ku dai sake caja imanin ku, ku dai bi ku bincika, ku dai bi ku bincika. Magana ɗaya ne muke faɗa. Mu a aƙida ba ma tare da masussuka, amma abin da muke faɗa shine yana isar da aƙidarsa cikin mutuntawa. To in za mu raddance shi, za mu yi mai raddi cikin mutuntawa saɓanin ku, domin hankali ya ba mu. Mu fa ba wawaye ba ne da za ku zo kuna wani ai yan ɗariƙa. Wai na ga wani ma wai Kabiru Gombe fa, Kabiru Gombe fa, wai yake cewa wai wannan abin da yake wai yana taimakon yan ɗariƙa ne, su aka su dan su ake wannan abin, dan su ake wannan abin. To ka koma dan gungu fa daga cikin ku yake ko daga cikin yan ɗariƙa yake ne? Ka fara mai da ɗan gungu, ka mai da shi cikin izalan tukunna kafin ka waige mu. Ga ɗan uwanka can ɗan gungu, fara mai da shi cikin izala. Dan mu kake ko dan son zuciyanka? Ba wani abin da ku yi. Magana fa ƙwaya ɗaya ce, ba za fa a haɗa kai da mu dan yaƙan wani a cuci wani ba. Ya ƙare, ba za a ƙara yi ba, wallahi ba za a ƙara yi ba. Ba wani maƙiyin annabi da zai ƙara zuwa ya ce zai haɗa kai da mu don yaƙan wani. Zagi ne dama kamfaninsa ne, ku yi ta yi, mun saba da zagin ku. Zagi ne mun saba, ku yi ta yi, kamfaninsa ne, ku yi ta yi, yawwa, ku yi ta yi, ku yi ta yi, amma dai ba za a ƙara haɗa kai da mu a cuci wani ba.
Magana ce ƙwaya ɗaya mun faɗa, ba ma tare da aƙidunsa. In ya faɗi abin da muke ganin ba mu gane ba, za mu yi masa raddi da irin usulubi cikin hikima da nuna masa daidai da kuskurensa. Wannan shine abin da mu muke kai. Amma mu ba za mu ƙara haɗa kai da wadan mu yaƙi wani ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Mun faɗa ba ma tare da aƙidansa, shi ma ya faɗa bai ɓoye ba. Saɓanin wani, akwai wani mutum wanda gan shi yana kiran kansa ɗan Shi'a ne ko yaya ne, ina ga tsammanin a Zariya ne, sai ka je yana maganan su yan faira, su yan kare, amma in yana magana kai ka fahimci aƙidarsa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ka ji tsoron Allah, ka fito a sak ɗinka kawai, ka fito a sak ɗinka. Da yawa daga cikin yan Shi'a waɗanda muke mu'amala da su, muke girmama juna, haka bai shafi alaƙar mu ba. Kai ma in ka ce kai ɗan Shi'a ne, haka ba zai cutar da kai ba. Amma ƙaryan wai kai ɗan ɗariƙa ne, kana yin magana daga lalul ƙauni yake gane ka kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don haka magana ta gaskiya, mu abin da muke faɗa, ba za a haɗa kai da mu don cutan wani ba. Don yanda ake faɗa yanzu, kun ji shi malam yana faɗa, za mu yaƙe ka, za mu yaƙe ka, ko mun kai ka gidan prison ba mu gama ba, za mu ci gaba da yaƙan ka. To babu mu a ciki, babu mu. Kuma yaƙin alhamdulillah ya tabbata. Za ku yaƙe shi ne don bai yadda da hadisai ba, ko za ku yaƙe shi ne don ya raɗa muku sunaye? Za ku yaƙe shi ne don ya raɗa muku sunaye, ba don hadisan manzo Allah ba. Daga bakin ku ku gaba da kaje haka kawai yazo yana ta raɗa muku sunaye. Ashe dan me za ku yaƙe shi? Dan hadisin manzo Allah ko dan ya raɗa muku sunaye? Dan ya raɗa muku sunaye, dan ya raɗa muku sunaye. To wannan shine a cikin waɗannan nukudodi da na sa, gaba na farko kenan a cikin magana ta. Gaba na biyu da zan yi magana akan Malam Abdulwahab, sai mana irin sharrin da suke yi. Kun gani? A kana so mu fahimce ka, amma kana mana sharri da kage, abinda ilimi ya tabbatar kana juya masa baya. Ta yaya za mu yi mu fahimce ka? Sai yana magana, su dai sufaye ba su da mafarka mafarkansu da waliyansu, addinin mafarki ba haka suke faɗa ba. To ta yadda za ku gane bawabiye maƙiyin annabi tsinanne ne, bai da imani. Abinda Alƙur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, ya tabbata a bakin malamai, ya tabbata hatta a bakin malamansu, amma in ya tashi kuma wai sai ya zo da wannan abin yake sukan mu. Ka gane ba wahabiye fasiki ne, ka gane ba wahabiye maƙiyin manzo Allah fasiki ne. Addinin mafarki, musulunci ka cokam akan mafarki aka gina shi. Ka cokam ɗin musulunci, ka cokam farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cin karo da shi sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wannan fa yana ciki, hadisai suna nan. To yanzu ka zo kana so ka yaƙi masussuka, ka nuna cewan kai kana so ka jawo 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su fahimce ka, sai kuma kana sukan su da addinin mafarki, wanda mafarkin nan kuma wani abu ne muhimmi a cikin addinin musulunci. Misali, misali, misali za mu bayar: Sahihul Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana faɗa ta ce, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah, mafarki na gaskiya. To kana ce mana mafarki, kana sukan mafarki, ya za mu yi mu fahimci sunna kake son karewa, ko kuma dai kana son ka farauci 'yan ɗariƙa da mugunta? In dai sunna kake son karewa, ga sunnan, kai ma ka zama masussuka din, ka soke ta, ka sassaƙe ta, tunda baka yadda ba. Ga hadisi, ga hadisi. Kai, cikin Alqur'ani Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Suratul Fath: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya. Allah ya gaskata wa manzon Allah mafarkin da yayi. To kana suka mu da addinin mafarki. Ku gane ba wahabiya munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne. Ga abu Alqur'ani, gashi a sunna, ya kawar da ido, ya watsar da shi, yanzu ya zo yana sukan yan ɗariƙa da shi. An karamar kalla, a duba wannan maganan mu, shine maganan da muke yi, ba rainin wayo da za a yi mana. Kai, Qur'ani yana faɗa, Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, da me ya fara ganin annabtansa, alamun annabtansa cikin Suratu Yusuf? Ai gashi Allah yana gaya mana: iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, na yi mafarki na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata, sun faɗi suna min sujada. Wannan ba shine ba mafarki bane, ba shine fassaransa ba. Ƴan uwansa 11, mamansa da babansa su ne rana da wata.
A ƙarshen suran Qur'ani ya gada mana. To ka zo kana sukan mafarki, ya zan yi in gane gaskiyanka yanzu da kai da masussuka? To ni na rasa wa zan bi. Shi ka ce ya ƙaryata hadisi, kai ma ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani, ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani. Su batun abin da ya shafi yan uwa, hadisul azan, kiran sallah, duka a mafarki aka gani. Sifatul azan, yanda aka kawo shi, sifan kiran sallah nan, duka a mafarki aka gani. To Izala kun ƙaryata, kuma kuna sukan mu da addinin mafarki, kuma kuna cewa muna bin wanda ba su yadda da hadisai ba. To kai ma baka yadda da hadisin ba yanzu, baka ma yadda da Qur'anin ba, ga ayoyin mafarkin ka soke mu, ba su dai da mafarka mafarkan su. To wa za mu bi? Kai za mu bi ko masussukan yanzu? Gani shine magana ta abin da ya kamata a dinga jin tsoron Allah, a dinga kwatanta tsoron Allah. Wahabiyanci lamarin ku ba gaskiya. Yanzu kana wannan maganan kana suka mu bar mu da mafarkin mu da su da waliyansu. To shikenan, ni na riƙe waliyai na, naji na riƙe Shehu Tijjani, na riƙe Shehu Ibrahim da sauran waliyai bayan Allah. Kai baka riƙe Ibnu Taymiyya ba, baka riƙe shi ba, baka riƙe Ibnu Qayyim ba, baka riƙe Bin Bazu, Usaimin, Albani ba. Kai ma da waliyanka, tunda da su ka yadda, baka yadda da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba. Ni kuma ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ban yadda da Albani ba, ban yadda da Usaimin ba, ban yadda da kowa ba. Da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim na yadda. To kana suka na, kai kuma a lokaci ɗaya ka riƙe waliyanka, kuma kana son in fahimce ka. Kana ce mun banni da mafarka mafarkai na, a lokaci ɗaya kuma wannan maganar naka yana ƙaryata Qur'ani, yana ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha alladhi yadus.